A ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗanta. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun kara da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Golden Voice Kurmin Mashi a babban filin wasan ƙwallon ƙafa na Government College da ke Kurmin Mashi, Kaduna, inda tuni zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio suka yi abin da suka saba, inda suka suburbuɗi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Golden Voice Kurmin Mashi da ci 5-3. Ga kuma yadda aka gudanar da wannan wasan.
E goal!
Bayan kammala wasan ne muka keɓe alƙalin wasa a gefe, inda muka ji ta bakinsa game da yadda ya ga wannan wasan ta kasance.
Sunana Malam Abba.
To Malam Abba, kai ka hura wannan wasa da kafar sadarwa na DITV Alheri Radio suka buga da wannan club din. Yaya kake ganin yadda aka fafata wannan wasan ne?
Eh, gaskiya a yadda aka fara wasan ya nuna cewa lallai lallai ƙungiyar DITV ba su za su yi nasara ba, amma daga baya da wasan ya zo ya juya, sai gashi Allah ya yi kuma sun ci wannan wasa.
To nawa nawa aka tashi?
An tashi 5-3.
Suwa suka sha biyar?
DITV.
Suka sha ina?
Golden Voice.
Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan kallon da ya samu halartar kallon wannan wasan.
Sunanka?
Sunana Malam Abba.
To Malam Abba, kana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan fili domin kallon wasan ƙwallon ƙafa da aka buga. Gashi an tashi wannan ƙwallon, yaya kake ganin yadda wasan ta kasance?
Gaskiya da farko dai na yi tunanin wasan ba haka zai kasance ba, sai gashi reshe ya juye da mujiya. Yayin da aka fara wasan na ɗauka gaskiya za ku sha kashi, wato DITV za su sha kashi, sai gashi reshe ya juye da mujiya, DITV sun ba su kashi yadda ya kamata. Har ga Allah wasa ya mun kyau.
To ka ji daɗin kallon wasan a yau?
Na ji daɗin kallon wasa sanadiyan an buga wasa lafiya an tashi lafiya.
Daga bisani muka keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Golden Voice Kurmin Mashi, inda muka ji ta bakin su game da wannan ci da aka musu.
Sunana Ibrahim Muhammad, coach ɗin Golden Voice Football Academy Kurmin Mashi Kaduna.
To Malam Ibrahim, a farko na ga fuskan ka daure, amma kuma yanzu na ga kana murmushin dole. Yaya kake ganin yadda wannan wasan ta kasance tsakanin ku da kafar sadarwa da DITV Alheri Radio?
Gaskiya it is an interesting match. Match ɗin yayi kyau, wasa yayi kyau sosai da sosai. Wasa abin da ba a tunanin zai faru ba ne shi ya zo ya faru a wasan. But alhamdulillah an yi wasa kuma an tashi cikin zumunci, ana fara'a, kowa da kowa, ba faɗa ba komai. Wannan abu ne na
A firan da aka yi da kai a kafar sadarwa na DITV Alkhairi Radio, ka yi bakin cewa idan ku zo za ku lallasa DITV. Ga abin ya juya inda aka sha ku nawa ma?
Eh, dama ai wannan hasashe ne. Kuma hasashe ba gaskiya ba ne.
To nawa aka tashi?
Yakan iya canza. Eh, No gwamna masu kallo.
Nawa aka tashi? Eh?
Da an ci mu 5-3.
Na'am, Allah sarki. To ya kake ganin yadda wasan ta kasance?
Eh, wasa gaskiya yayi kyau, amma an ce cin tuwon kishiya Ramako.
Ramako. Kana tunanin za ku iya ramawa nan gaba?
Wannan ma tabbas ne.
Masha
Wannan tabbas ne insha Allah.
Sunana Ahmad.
To Malam Ahmad, menene matsayinka a wannan wasa da aka buga a yau?
Eh, ni ne manajan team din.
Oh, wani team kenan?
Golden Boys.
To gashi na ga fuskan ka a daure, Malam Ahmad. Yaya kake ganin yadda wasan ta kasance a Masha Allah.
A wasa ta yi kyau. Amma matsalar da aka sama, shi coach ɗina ya sai da wasan ne.
Ayya.
Saboda kuɗi ya ansa daga gare ku, saboda jiya da kuka gayyato shi zuwa gida. Akwai abin da kuka bashi, shi yasa yau sai mun canjin banza a team.
To kuma na ga cewa coach ai bai buga wasan ba.
Ai ba lalle ba ne sai ya buga. Zai zuba waɗanda bai kamata su ya zuba ba, su ya zuba kuma yasa aka ci ne.
Wannan ya nuna cewa baka ji daɗin wasan ba dai kenan.
A ban ji daɗin wasa ba, shi yasa nake buƙatar return leg da gaggawa.
To ya kake ganin irin wannan zumunci da ke kulluwa tsakanin DITV
A wannan zumunci yana da kyau.
Ana Usaini Muhammad.
To Malam Usaini, kai ne wane?
Usaini Muhammad, captain ɗin Golden Boys.
To gashi an fafata wannan wasa, duba da cewa na ga fuskan ka a daure, amma ya kake ganin yadda wannan wasa ta kasance?
Gaskiya wasa ta yi kyau, kuma mun gode ma Allah da ba wanda ya ciwo, Allah mayar da baki gidansu lafiya. DITV Alheri Radio sun zuwa gidanmu sun sha mu 5-3. Wannan abun kunya ne a gare mu.
Daga ƙarshe muka sake keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio, inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Suleiman Sani Muhammad, captain kuma na DITV Alheri Radio.
To gashi kun suburbuɗi wa'annan, da kuka buga yau?
To a yau ma mun buga wasa ne da Oltama za mu ce a nan Government College, wanda suka zo gayya daga sassan Kaduna, tun daga Kurmin Mashi, Tudun Wada, ba inda ba su yi gayya ba, a yayin da suka ce sun sha alwashin karya kwari, wato unbeaten na DITV. Amma sai gashi mun zo har filin nasu a yau, Allah ya ba mu nasarar lallasa su da kwallaye har biyar.
5 da nawa?
5-3.
Aliyu Bukar, MC Arewa.
Na'am, to gashi an buga wannan wasa lami lafiya kuma an tashi. Me zaka faɗa ma masu kallo da saurare?
To sai dai mu ce alhamdulillah, tunda an buga wasa an tashi lafiya lau, ba wanda ya samu rauni kuma an tashi ana dariya. Sai dai abin nan ne da DITV suka saba, ba wani sabon abu ba ne, abin da muka saba ne na cin wasa duk inda muka je, shine kuma ya sake faruwa inda muka ci su Golden Boys da ci 5-3.
Na'am. To a ƙarshe, yaya kake ganin irin zumuncin da ke kulluwa tsakanin DITV da wa'annan 'yan wasa da kuke fafatawa da su?
A zumunci na kulluwa ƙwarai da gaske, ko muna godiya yadda su kan suke zuwa su gayyace mu su ce a zo a buga wasa, kuma aka zo a buga, a yi wasa, a yi dariya, a tashi. Wannan ya nuna cewa kenan jama'a na tare da DITV Alheri Radio kamar yadda DITV Alheri Radio ke tare da su. Saboda haka kowa na iya zuwa ya rubuto a goron gayyata, mu kuma insha Allah za mu ansa mu zo mu buga wasa ne.
To ba ku ganin cewa masu kallo da saurari za su fara tunanin cewa anya ba kuna kamo waɗanda kuka fi ƙarfi ba ne, duk buga wasa a ce ku kuke sha?
Eh to a duniya na gani, duk wanda kaga mun buga wasa da su za ga cewa su suke ma zuwa su gayyace mu, ba mu ma muke fita ba, su za su gayyace mu su ce suna son su yi wasa da mu, mu kuma a matsayin su tunda mu dama na al'umma ne sai mu amsa goron gayyata mu zo mu buga. A muka buga sai kaga kuma Allah ya ba mu sa'a mun yi nasara.
To Awal Abdullahi, kana ɗaya daga cikin wanda suka fafata wannan wasa a yau. Me za ka iya faɗa wa masu kallo da saurare game da abubuwan da ya faru a wannan fili?
Dama kullum abu ɗaya muke faɗi, har yanzu wannan sunan namu na unbeaten ɗin nan har yanzu muna amfani da shi. Mukan buga wannan wasa lokaci bayan lokaci, duk ranar Lahadi mukan buga wasa ne na sada zumunci mu da abokin hulɗa. To kaga a wannan ma duk da cewa sun yi ta baki, sun yi ta baki tun da farko, coach ɗin su cewa yake wai DITV za su rubuta mana koko sai sun ƙara da Alheri Radio. To kaga yanzu su ba su rubuta mana ba, amma mun ƙara musu DITV Alheri Radio ɗin gaba ɗaya.
Alhamdulillah, wasa ya yi kyau tunda mun tashi lafiya, mun fara mun kuma gama lafiya. Alhamdulillah, wasa ya yi kyau tsakani da Allah. Kamar yadda abokan aiki na suke faɗi, har kullum Allah na ƙara bamu nasara, kuma muna ƙara roƙon Allah, Allah ya ci gaba da bamu nasara akan duk waɗanda za mu buga da su.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Garin